Jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC daga nan London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Blaise Compaoré, tsohon shugaban Burkina Faso mai gudun hijira, zai gurfana a gaban kotu dangane da kisan Thomas Sankara, shugaban da ya hamɓarar. Shekara 2 bayan zanga-zangar da ta kai ga tumɓuke shugaba Umar al-Bashir na Sudan, har yanzu iyalan waɗanda sojoji suka kashe na jiran a bi masu haƙoƙinsu. A Ghana kuma, mahukunta na ci gaba da gudanar da bincike kan matattun kifayen da aka gano a gaɓa tekun ƙasar a kwanakin baya. Za a yi wa tsohon shugaban Burkina Faso mai gudun hijira Blaise Compaoré shari'a dangane da kisan Thomas Sankara, mutumin da ya hamɓar a juyin mulkin 1987. Ana tuhumar sa ne tare da wasu mutanen 13. To amma akwai matsala, Blaise Compaoré ɗin yana gudun hijira yanzu haka a makwabciyar ƙasar Ivory Coast, kuma yana da fasfo ɗin ƙasar, sannan kusan bata taɓa miƙa wani ɗan ƙasarta ga wata ƙasar ba. Ga Ibrahim Mishin Yawa ɗauke da ƙarin bayani.
Thomas Sankara ya shugabanci ƙasar daga shekarar 1983 zuwa 1987, kuma burinsa shine ya sa Afirka a gaba a wurin mutanen Afirka, somawa da ƙasarsa. Ana yawan kiransa da suna African Che Guevara. Ya yi ta faɗi tashin ganin ƙasarsa ta dogara da kanta ta fuskar tattalin arziki tare da baiwa ilimi fifiko. Sannan ya bunƙasa kiwon lafiyar al'umma. Amma duk da waɗannan abubuwan da Thomas Sankara ya cimma, ba a so shi a duniya ba. A ranar 15 ga watan Oktoba shekarar 1987 ne aka kashe shi. Iyalan Sankaran dai na yawan ikirarin cewa abokinsa na kud da kud kuma abokin aikinsa Blaise Compaoré shine ke da alhakin kisan. Amma babu wanda aka zarga game da kisan Thomas Sankaran sai yanzu. Blaise Compaoré ya karɓi iko ne a ranar da aka yi kisan. Sai dai yunkurinsa na ƙarshe na sauya kundin tsarin mulki ta yadda zai samu damar ci gaba da zama akan mulkin ya haifar da rikici. Bayan barkewar tashin hankali akan titunan ƙasar, sai ya tsere zuwa makociyar ƙasar Ivory Coast, abin da ya kawo ƙarshen mulkinsa na shugabancin ƙasar. A yau kuma yana fuskantar shari'a. Za a yi wa tsohon shugaban ƙasar Burkina Faso wanda yake gudun hijira shari'a game da kisan Thomas Sankara. An kai shari'ar zuwa wata kotun soji ne a babban birnin ƙasar Ouagadougou bayan da aka tabbatar da zarge-zargen da ake yi wa Compaoré da kuma sauran manyan waɗanda ake zargi. Blaise Compaoré yanzu haka na rayuwa ne a ƙasar Ivory Coast, kuma tuni ya samu takardar shaidar zama ɗan ƙasar. Hakan na nufin mai yiwuwa za a yi masa shari'a ne ba tare da ya gurfana a gaban kotun ba. Wannan tuhuma dai ka iya kasancewa wani mataki kusa da laliban samun adalci. Amma ga iyalan Thomas Sankara, har yanzu tsuguna bata ƙare ba dangane da jiran da suke ta yi.
To idan kuna so, za ku iya samun wasu bayanan akan shari'ar ta Blaise Compaoré da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Shekaru 2 kenan tun bayan da aka hamɓarar da shugaban Sudan Umar al-Bashir, wanda ya kwashe shekara 30 yana mulki. A lokacin sojoji sun yi amfani da muggan makamai wajen tarwatsa masu zanga-zangar da suka yi zaman dirshan a gaban hedkwatar su. Iyalan mutanen da suka hallaka a lokacin sun ce har yanzu kwamitin bincike ya kasa gurfanar da koda mutum guda a gaban kotu. Ga rahoton Sani Mu'azu Kacaku.
Shekaru 2 Fatima na jiran adalci. Adalci kan ɗanta da aka kashe a lokacin zanga-zangar zaman dirshan a gaban hedikwatar soji a shekara ta 2019. Ta ce ta kasa fahimtar jinkirin da ake yi wajen hukunta waɗanda suka aikata lamarin.
Fahimta ta ita ce ba sa yin komi, suna faɗar bayan mako mai zuwa, daga nan sai bayan wata guda. To amma shekara 2 kenan. Idan da sun kai lamarin guda a kotu, lamarin shahidi guda, da ya ba mu ƙwarin gwiwa.
Ɗaruruwan iyalai a Sudan da suka rasa 'yan uwansu a lokacin zanga-zangar na da ɓacin rai irin na Fatima. Abin da ya fara a matsayin zanga-zangar lumana ya ƙara da zubar da jini. Masu zanga-zangar na neman shugabannin soja da su miƙa iko ga gwamnatin farar hula. To amma wani haɗin gwiwar jami'an tsaro ya tarwatsa zaman dirshan ɗin da safiyar ranar 3 ga watan Yuni ta hanyar amfani da harbe-harben bindiga da hayaƙi mai sa hawaye. Mutane aƙalla 100 aka kashe, wasu da yawa kuma suka samu raunuka. Sannan a ranar aka kama ɗaruruwan fararen hular da ba su riƙe da ko tsinke a hannunsu. A cikin watan Oktobar shekarar 2019, gwamnatin riƙon ƙwarya ta kafa wani kwamitin bincike don tabbatar da wani bincike mai zaman kansa mai sahihanci akan abin da ya faru a ranar.
Sai dai an zargi kwamitin da rashin yin aikinsa yadda ya kamata.
Muddin ba a mayar da batun tarwatsa zaman dirshan ɗin da kuma ƙungiyar shahidan juyin juya halin zuwa na ƙasa da ƙasa ba, ba za a samu adalci ba. Ina shaida maka haka da ƙwarin gwiwa, kwamitin na da wadataccen lokaci na yin bincike.
Kwamitin ya hanzarta yin watsi da zarge-zargen. Sun ce sun saurari shaidu fiye da 3,500 bisa nazartar dubban muhimman takardu. Sun kuma sake jaddada ƙudurinsu cewar mutane za su ɗanɗana alhakin laifin da suka aikata.
الزمن مهم.
Lokacin na da muhimmanci saboda dole a yi adalci. To amma abin da ya fi muhimmanci shine a yi abu yadda ya kamata. Muna buƙatar samun hujja ta samun waɗanda suka aikata lamarin da laifi, ba kawai raɗe-raɗi ba.
Shekaru 2 kenan da hamɓarar da Umar al-Bashir, kafa kwamitocin bincike wani mataki ne da aka yi marhabin da shi. To amma iyalai da yawa a Sudan suna jin ba za a yi wa 'yan uwansu adalci ba.
To bari ko mu duba wasu labaran duniyar. Hukumar kula da 'yanci ranar Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce 'yanci rani 42 sun hallaka bayan da jirgin ruwan da ke ɗauke da su ya kihe a gaɓar ruwan Jibuti. 16 daga cikin mamatan ƙananan yara ne. In ji waɗanda suka tsira, jirgin ya birkice sakamakon haukan teku bayan ya bar Yemen ɗauke da fasinjoji kimanin 60. Jami'ai sun gaya wa kafofin yaɗa labaran Amurka cewa shugaba Joe Biden zai sanar cewa sojojin ƙasar za su janye daga Afghanistan nan da 11 ga watan Satumba. An yi sanarwa ce 'yan awoyi bayan an tabbatar cewa 'yan Taliban da kuma gwamnatin Afghanistan za su halarci wani taron sasantawa da Amurka za ta jagoranta a ƙarshen wannan watan a Turkiyya. A kwanakin baya ne aka gano matattun manyan kifaye da yawa a gaɓar ruwan Ghana a babban birnin ƙasar Accra. Hukumomi na gudanar da bincike don sanin musabbabin mutuwarsu. Ga Mustapha Musa Kaita da fassarar rahoton Toma Nadi.
Jama'ar da ke zaune a bakin teku sun gamu da wani abin al'ajabi. An ga ɗaruruwan matattun kifaye zube a bakin teku. Akwai kifaye daban-daban da suka hada da karfasa, akwai kuma mafi girma daga cikinsu, wato kifin dolphin. A sassa daban-daban na ƙasar Ghana, an ga matattun kifayen dolphin sama da 100. Hukumomi dai ba su da tabbacin dalilin mutuwar tasu, sai dai babban abin damuwa shine akwai yiwuwar wasu mazauna kusa da bakin tekun sun kwashi wasu matattun kifayen sun kai kasuwa. Akasarin mazauna wannan wuri dai sun dogara ne kan kifi, ko dai suna sana'a kamun kifi ko kuma suna sayar da shi a kasuwa. Akwai damuwa a yanzu akan me wannan abin al'ajabi ke nufi, inda ake tunani ko lamarin zai yi wani tasiri nan gaba a rayuwar mazauna yankin.
Waɗanda suka je kamun kifi nan take ba su samu abin da suke so ba. Abin da muka sani shine cewa teku na tsaftace kansa. Za mu ɗauki ɗan lokaci kafin mu sake komawa teku domin kamun kifi, saboda muna so mu bari tekun ya tsaftace kansa don mu samu kifaye masu yawa. Amma a yanzu lamarin zai shafe mu.
Tuni dai hukumomi suka ɗauki samfarin matattun kifayen domin yin bincike. Masana na ta ƙoƙarin bincike domin gano shin meye ya faru da kuma yadda za a kiyaye faruwar lamarin a nan gaba.
Shin akwai yiwuwar mun yi wani abu da ba daidai ba kan tudu, kila ta ƙorama? Saboda na san ba ma yin amfani da ƙoramu yadda ya kamata. Shin akwai yiwuwar ko wasu sun ajiye wani abu cikin ruwa da kila ya gurɓata muhalli? Gaskiya ina ga waɗannan su ne abubuwan da nake tunanin sun faru.
Wannan dai ba shi ne karo na farko ba da teku ya yi aman kifaye a ƙasar Ghana. Fashewar bututun gas a yammacin Afirka ya taɓa jawo irin wannan lamari, sai dai bai kai girman wannan ba.
To a ɓangaren wasanni kuma, mai riƙe da kofin zakarin Turai Bayern Munich na karawa da Paris Saint-Germain a gasar ta Champions League. A halin da ake ciki, Bayern Munich na da ci ɗaya, PSG ɗin kuma na nema. A ɗaya karawa kuma tsakanin Chelsea da Porto, babu wanda ya ci ƙwallo. To za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Amma yanzu Aishatu Musa ke sai an ku daga nan London.